A Esra.
Baba.
Ya gida aiki?
Lahiya lau.
Yau madalla.
Baba, da ina haka?
Wallahi ka gani nan, na je na karɓo katin zaɓe na ne.
Baba, ba katin zaɓe ba.
Eh.
Don Allah mai da abukka. Ni wallahi tsakanin shi da takar tsire ban ga bambanci ba, don babu abun da zai mani.
Extra.
Baba.
Shin ka san cewa wannan katin zaɓen shine 'yancinka a wannan ƙasa?
Ta ina baba? Ƙasar da muke ciki na san ta ba yau da hauro ba. Kuma mu da te mun kai tsaye, mun ka sha ruwa, mun ka sha rana, mun kai katin ga ƙarshe kuma ga sakamakon abin da ya biyo baya. Kuma shine zan sake zuwa in ɓata lokaci na in ƙara yi a koma a gidan jiya.
To na ji, shin Extra, idan ba ka da katin zaɓe, ta yaya za a yi ka zaɓi a shugabannin da za su jagoranci ku kyakkyawan jagoranci?
To amma kuma baba, na daɗe ana faɗa min wagga magana, ina sauka ina zuwa ina yi dai, har yanzu komi bai canza ba.
To amma kuma ka duba wannan tafiyar da ake ce ake so a yi fa. Nagartattun mutane masu daraja da kima ga su nan suna bulbulowa, ta ina za ka zaɓe su har ka ce wane shi ne zai jagorance ka?
Shin tsaya wai kai baba, ni abin da dai na fahimta kana so in gane. Alamun cewa yanzu akwai mutane masu mutunci da martaba da sun kaɓullo don guguwar sauyi don talakawa su samu sauƙi.
Haka yake.
To idan kuma har wannan magana ta tabbata, to ni zan iya zuwa in yi katin zaɓe domin zaɓen nagartattun shugabanni.
To abin da nake so da kai Extra, wannan maganar da kai shine zai sa ka je domin ka sa iyalinka da kai da iyalinka ku yanki wannan katin zaɓen, domin in ba ka da wannan ba za ka zaɓi shugaban da zai maka kyakkyawan jagoranci ba.
To baba, in dai haka ne, wanga aikin ba naka bane kai ɗai.
Na gode.
Ni ma zan teko in zagaya lungu da saƙo in gaya ma al'umma a hito a sabunta rijistar kati, wanda bai da shi kuma ya yi sabo. Iyali na dama ba ta da shi, na ce gar ta yi, zan ɗauko ta ta yi.
To ba kai ba, har iyalin naka ka tura su a yi abin nan da ake cewa gida-gida, ta turawa suka ce door to door, a kan katin zaɓe. Kamar yadda jajirtaccen jagoranmu yake ta kira ga al'ummar ƙasa da a fito a yi rijista da kuma sabunta katin zaɓe.
Honorable Sha'aibu Idris Miƙati, ɗan kishin ƙasa.